Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun
Ya yi ɓatan dabo kusan.
An ce maka ƙasar Rasha ita ce tafi kowace ƙasa armament, wato kere-keren kayan makamai.
Na'am.
Abin da ya sa aka fitar, don yawanci ana kira Wagner, dan su suna kiranta Wagner ne. Yawanci ana kiranta Wagner a Ita kamfani ce wanda aka yi kamar kamfanin Jericho na Amurka, wadda take kera koko take sai da makamai wa kasuwan duniya.
Saboda harcen su.
To ita haka ita wannan Wagner take, za ta iya horar da jami'an tsaro, ko da na 'yan tawaye ne koko na gwamnati, ta ba su wasu dabaru da za su yi su yaki wasu matsaloli na tsaro da ake da shi a kasansu. Wadda kuma tana sai da makaman, don ita ne ta zamto saboda irin fuskan tsare-tsare na gwamnatin da Rasha take da shi na communist. Kaga ba kowa ne zai so ya samu yana cuɗanya da ita ba, saboda yawanci ana ƙasashen suna demokaradiyya ne. To ita Wagner ɗin nan an kafa ta akan za ta dinga sai da makaman Rasha wa ƙasashen duniya gaba ɗaya ba tare da ita gwamnatin Rasha ta shiga ba, so tana tsakani kenan. To ta yi ƙarfin da take amfani da wasu makamai wanda an ba manta ba, shi wannan Prigozhin ne ko Prigozhin, shi shugaban ita wannan
Wagner ƙwarai.
Ya kai ga an samu wasu sa'insa, ba sa'insa ba ne, ka san kowane lokacin an ce maka akwai Turawan Yamma, suna da kafafuwa da yawa a kurare daban-daban. A maganganu ne da ya tashi wanda shi shugaban Wagner yake ganin cewa ai shugaban sojojin Rasha gaba ɗaya ya kamata a ce ya sauka daga wurin shi an ɗora shi, wanda ba komai bane ya jawo haka sai dai wasu take-taken da ake gani cewa shi wannan Vladimir Putin ya kamata a kifar da shi. Kamar yadda na gaya maka cewa ga Rothschild family da kake gani, gidan iyalin Rothschild, na gaya maka cewa suna juya akalan ƙasashe, bankunan ƙasashe 155. Don haka suna da hannaye da idanu da kunnuwa kusan a ko'ina a duniya. Ita Rasha ma tana faman ƙwace kanta kenan, saboda tana dangantaka koko tana da ƙarfin mu'amala da Turawan Yamma, wanda kusan zan ce maka inda gas ne a duniya wanda aka iya sarrafa shi ana amfani da shi, zan ce maka kashi 65 yana zuwa daga Rasha.
Rasha.
To kuma kaga barazana ce ma lahiyar Turai gaba ɗaya idan an ce maka wannan gas din ba a iya samun shi kai tsaye ko an so maka kawo sai ko a cikin shi. To wannan magana ne abin da ya shafi ita wannan Wagner. Kasan an ɗaga magana ne da ƙarfi. Abubuwan da ke kasa shine wadda akwai sojoji wadda Turawan NATO da Turawan Yamma da Amurka suka jibga, kusan mutane 30,000, 20,000 suna nan a Sweden, da akwai 15,000 a Latvia, akwai kuma 30,000 a Poland, akwai wadda suke Estonia, wadda duka suna nan a mammanne a jikin, wadda kuma sojoji ne wadda aka zo ana ta jibge su da kuma irin atisaye da ake yi. To kuma kaga barazana ne wa shi Vladimir Putin da kansa, saboda tsare-tsaren da yake biyewa na Turawan Yamma da tsare-tsaren New World Order. Don abin da ke tafiya kenan da zai ci ƙasashe da yawa shine ita wannan New World Order, wanda abu ne da yake ɓoye, mutane ba su san me ake nufi ba. Ana son a yi gwamnati ne na bai guda a duniya, ana so a yi addini na bai guda a duniya, wanda shi Vladimir Putin ya yanke mu'amala da hakan a ba zahiri, shi yasa yake samun wa'innan To maganan Wagner, a kowane lokaci sojojin Wagner mutane 12,000 ne, wadda kuma sojojin Rasha mutane miliyan 1 ne.
Wayannan kalubalen.
Kaga ba haɗe wurin.
Babu haɗi, ninkin ba ninki kenan.
Abin da ya kawo aka mai da shi ya shiga cikin media saboda a ɗumama media, saboda a san menene ke faruwa a tsakanin Latvia, Estonia, Poland da Sweden, ko idan wannan gurɓace wanda ake ce an samu, ko an samu rashin jituwa tsakanin Wagner da Rasha, ko wa'innan sojojin da su so kai wasu hari ne. Shi yasa aka ce maka Vladimir Putin ya bata, saboda a ga menene yunkurin su wa'innan sojoji da suke Latvia, Sweden da Poland din za su so hari ne?
Za su Kai har-hare ne.
Yawa, to shine aka ce maka shugaban Bosnia ya shiga, shugaban Belarus, ya haƙuri, shugaban ƙasar Belarus ya shiga cikin daidaita tsakanin shi Vladimir Putin da kuma Prigozhin, don shi ya bambanta, ya sasanta tsakanin su na ganin cewa ba a samu wani barkewa ba daga cikin gida. Amma ainihin abin da ya sa aka fitar da magana, saboda a ga menene sojoji, ko akwai wani yunkurin da za su yi wanda ake ganin suna haɗa kafa da Wagner. Shi yasa a wancan, a cikin 'yan kwanaki 4 nan, kusan zan ce maka sun kunna duk abin da ya shafi ta wannan nuclear bomb ɗinsu Guda kusan 1,000 da wani abu an kunna shi ana jira.
Ana warming ɗinsu, na'am.
An kunna su standby don kusan tsare-tsaren da shi yake barazana wa Turawan Yamma shine suna da wani irin a ƙasashe da ake da su guda biyar wanda suka hada na United Nations Security Council.